Ke dama ina ta jira in ganki. Kin ce ke ƙawata ce, amma ban san cewa ke munafuka ba ce.
Mene kuma ƙawata, me ke faruwa?
Yaushe na ga ba kwanakin baya na ganki ka shiga gidan Malam Falalu sai da kayan miya, kin san cewa mun gada gaba. Sai kika shiga sai kayan miya, sai kuma kika shiga gidanmu, wato mama na ta siya kayan miyan ki, dan ke munafuka ce.
Ƙawata, ki yi haƙuri. Ni ban san kuna yi ba.
Kamar ya kowa a nan ƙauyen ya sani, kowa ina ji har ƙauyen nesa ma sun sani, kowa a nan ƙauyen ya sani. Gashi nan jikin ki duk yana rawa, kin san cewa kin yi munafunci.
To ki yi haƙuri, daga yau ba za a sake ba.
In kina so mu kulla kawance ɗin nan, wallahi bana son ƙara ganin ki a gidan. In kina so dai mu kulla kawancen mu, kan ƙara ganin ki, amma duk ranar kin san gidansu ba nisa da gidanmu, muna gidansu ba nisa da gidanmu. Ina kama ki a gidan, wallahi shikenan. Ko kallon ki ba zan a hanya ba.
To ƙawata, ki yi haƙuri.
Ba da.
Ku daina batun gaba, gadin gaba ba kyau. Wannan hali kuma babu mutunci kun je. A rayuwa kuna shashanci kun gani. Ita duniya haɗin rabba ne haka ne. To Allah ya samu guje ɓacin ran zamani. Kun ji gadin gaba yau suke yi babu mutunci. Mu gaya musu gaba babu kyau iya.
Maliman, ina gajiya?
Barka da barka da warhaka, barka da warhaka.
Lafiya kalau wallahi.
Lafiya lau.
Yawa.
Ya magabata?
Alhamdulillah.
Masha Allah, ya mai gari?
Lafiya lau wallahi. Mai gari lafiya lau wallahi.
Masha Allah. Nagode.
Wallahi.
Nagode.
Atini ne ma dai dan kama shi.
Allah
Amma ya sha hannu. Eh, wallahi an dan jika hannu an bashi.
To masha Allah.
Ai mai gari ya sha hannu.
Bawan Allah, ka gaishe mana da shi.
Wallahi ya sha hannu.
Ka gaishe mana da shi.
Eh, yawa to shikenan insha Allah.
Nagode. Nagode.
A dama ai akwai wani dan abu da na gani ne, to kuma kar ka zo ka faɗa a dinga ganin kamar munafunci ne. Wallahi shi sa nace to kuma mutum bai kamata ya ga ɓanna kuma ya shiru ba. Ya kamata in aka ga ɓanna a zo a sanar da ita.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba, dan a samu gyara.
Gaskiya ne. Kai, nagode.
Eh, wallahi yaron nan Sale. Sale ɗan gidan masu gaba ɗin nan. Wanda kullum a tsakanin su dangi ɗaya suna ta rigima.
To naji.
Yawwa, eh, shi.
Naji.
Shi ne fa yake zuwa wurin yarka.
Da wani su Falalu?
Eh, shi yake zuwa wurin yau ya san Falalu dan uwansa ne? Ai bai sani ba. Ai gaba ce ka tattara tsakanin su.
To.
Wallahi gaba ce. Shi ne yake zuwa wurin yarka. Kuma ni na ga a bisa dukkan alamu. To, Allah dai ya kiyaye.
Amin.
Wallahi dan a hanyar rafi yan mata biye wa ciki.
Eh?
Garin gabas ma dai ba za a ce komai ba dai, ni dai kan faɗa dai a dinga ganin kamar na kawo wani abu ne wanda yake na abu daban. To.
A'a.
Isa na ga cewa bai dace ba, muna ganin ɓannan nan mu shiru mu ja baki mu tsuki. An ba haka ba kuma nan gaba yarinya in aka zo kai aka lalata ma gidanka, ai sai mu ta samun rafkanuwa. Wallahi sallah azhar ma an sai ai 8. Allah ko 10. Allah rafkanuwa za a samu. Isa na ce dai ya kamata in zo in maka tare da Na ba.
Kai, na gode. Ah, ka san yau ce. Wato na kula da wannan fitsararren yaro, na kore shi karo na uku kenan nake kore shi ƙofar gida.
Ka ma taɓa korarsa?
Kwarai da gaske. To amma abin da ke faruwa, sai na yi la'akari da wani abu. Na kore su, yarinyar nan da hijabi take sawa. Sai na ga ta dawo tana sa ɗan gyale ɗan ƙarami.
Gala ƙarami?
Gyale ɗan
Nemi ararraɓi ka bata.
To amma in sha Allah Dakata ka ji.
Alƙur'an ka nemi ararraɓi.
Na gode. Allah shi mu uwayenka albarka.
Amin, amin, amin.
Amma in Allah ya so da zan ɗauki mataki. Sai in ga shi kikil kikil ya zo yana wata haka, ashe haka halinsa yake.
Wallahi kalinsa yake. Allah dai ya rufa asiri, amma dai ka ɗau mataki.
Matakai?
Eh, bara in wuce ni.
A'a.
Eh, zan wuce.
Allah masha Allah, ka gaida mun tsohon.
Ba dan barin ba dan gutsuran
A'a, ba a rasa ba ai. Ai ba a rasa nono raga. Ina zuwa.
A ran ma faran nan fa kai mun alƙawarin 60 kuma har yanzu shiru kake ji.
Ba ƙara ba rigunan ne da yawa. Yaro. Wannan albishir. Ka gan ka. Ka gaida mun tsohonka.
To.
Eh, kuma ka gaida sai da mai gari da sha hannu.
To shikenan.
To nagode, nagode.
To madalla,
Allah ya ba da lada. Allah ya ba da lada. Zan ɗau mataki.
Amma nan gaba don Allah daina bani bari.
To.
A dinga bani cikakke guda ɗaya.
To madalla. Wato ni wannan abu yana ɗaure mana kai jama'a. A'a.
Wannan yarinya, wannan yarinya. Ba komi. Na gode. A'a.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ina samu.
Yauwa, kin dawo? Dama mahaifinki ya ce in sanar da ke. Gaskiya ki rabu da Sale. Saboda da ke da Sale ba ku daidaita ba, halinku bai zai zo ɗaya ba.
Wai dan Allah me yasa gidan nan kun dora misala karan tsana, wai me yayi maku?
Haka ma za ki ce? Mahaifin naki ya faɗi magana ya ce a sanar da ke, ki ce wani an ɗora mai karan tsana, to ya zam dole lallai ki rabu da Sale saboda ba zai taɓa yiwuwa ba, tarbiyan kuma ba ɗaya ba ne.
To wai menene aibin Salen ya ku gaya min ai.
Aibin shi ke so ki sani? Duk abubuwan da yake yi cikin gari duk biki sani ba za ki tambaya wani aibin sa, to ya zama dole mahaifinki ya ce sai dai ki zaɓa ko shi ko Sale.
To gaskiya ni dai in ana son Sale gidan nan zan zanna, in ko ba a son shi ni ma he in yi tahiyata.
Ka ji mara kunya. Oh! Allah ya kyauta, to bari mahaifin naki ya zo.
Liman, lafiya dai ko?
Allah taimake ka da sauƙi.
To me faru?
Wato wata ƴan magana ne ce.
To.
Ka shirye ne na kawo ma.
To.
Na wannan yaro.
Wani yaro?
Wannan yaro dan gidan Malam Ado.
Sale?
Sale.
To.
Karo uku ina samun shi ƙofar gidana. Ya zo karo na farko na gaya mai yarinyan nan. Na mata miji aure da ita zan yi. Ya tafi. Washe gari da yamma na same shi. Na gaya masa haka ya ƙi, to shine na kawo maka kashe din shi.
To, shigantaka ta fara zuwa gare mu kenan. To kai ne na uku.
Halinsa ne kenan.
Eh, kai ne na uku wanda suka kawo ƙarar shi. To zan yi maganin abun. Ai ba zan yarda bai lalata min gari. Sai ka riƙa bi kana hure ma 'yan mata kunne kuma ba auren su za ka yi ba. A nan cikin garin na? A'a, ba ta yi ba. To kwantar da hankalinka. Eh, kai haƙuri. Ni zan ga ba mahaifinsa ko shi in ga yaron.
Mai gari, ka bari in makanta shi. Ka bari in makanta shi da Allah.
A'a, kai haƙuri, ni zan ga mahaifinsa ai.
La sharika lahu.
Ka gane, in ga shi kuma yaron in ji dalili. A sai bata min gari.
Zan baka wannan damar.
Eh, ka Allah, kai haƙuri.
kai ɗau mataki, zan baka dama.
Eh, kai haƙuri.
Nayi.
Eh, kai haƙuri.
Nagode, na baka lafiya.
To madalla.
Madalla.
Wannan hali kuma babu mutunci kunje.
Sha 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 matsiyaciya, wai dankali ma ake talla. Dankalin banza da wofi, uban wa zai siya dankalin nan? Dankali mai wari. Uban waye ke da bazan iya zagin ki ba? Eh, uban waye ke da bazan iya zagi ba? Naman kun gada rashin kunya daga gidanku. Ai na ji labarin ku, kun gada rashin kunya.
Allah sarki, ai ƙwara mu rashin kunya muka gada, wasu hamaita ba uban da bai sani ba.
La la, ni ke kira maiya?
An gaya miki maiya ni zaki iya.
Kaɗan ma kika gani, kaɗan ma kika.
To yau alƙiyama ya tashi kwata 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 kwata, kowa ya shirya a da yake to za ta bi lahira yau. Ado duk abin da shirya a duniya zan wargaza shi. Ba ke suka da ka ba ko?
Ni suka da
To zan je ni in shirya Ado rashin mutunci.
A'a, mai gida. Ai nan gidan ma muna da ƴar ƙaramar ƙauriya. Muna da ƴar ƙaramar ƙauriya.
Allah ku.
Wallahi mai gida.
Kyau Rabi.
Ina so mai gida komi ka bar shi a hannuna kawai ka gani.
Madalla.
Ka bar komi a hannuna.
To abin da za a yi. Ke yanzu sai ku ɗebi zuga.
Eh.
Kin gane ai. Sai ku gidan.
Ai ka gani ga ɗana, ga ɗiyata, ga ƙanena.
Yawwa. Madalla. Masha Allah.
Ai za su gane.
Madalla. Sai ki je, ni kuma uban zan tara. Ni shine sa'ana. Abin da zan baki shawara, ki ba ɗan shawara a cikin yaran nan.
Eh.
Wani isamu ya san ime wani ko wuka ko ƙaho da ya da kyau ni iburma
To mai gida kake wannan magana.
Wayyo Allah.
Ai su kamar rodi suke.
A'a, ai ni so nake ake san kai.
Wai. To akwai wannan addata.
A samu wani sanki Madalla, to ku samu a samu budan buda kirki dan buda tana ki burma mata dan buda. Duk abin da za a yi. To ni mutumin da yanzu ni Wanda in raina ya ɓaci fa a da sai shiga ina hayaki. Irin sa Ado Idi goma Allah na tuba asan kafar azimi. Har ya isa ce zai tsaye mu wani abu. Mutumin da kin ga dai wata rana a kwana gafan. Kin ga ɗan kura sun fi 60,000. Yan Zaria sun fi 60,000. Garin Malam sun fi 60,000. Kina ji na yi. Can wajen Koki sun fi 60,000. Ya kasai sun fi 60,000. Haka suka taru a kaina. Da na taɓa rigata, na yi wankan tsarki, na shiga cikinsu. Idan na ɗebi kamar 15 na kashe, sai in jirgi a baya.
Wai.
Idan na rarraba kamar guda 40 na kashe, sai da ne dala guda ta wa'annan mutanen. Sarki.
Ai haka nan ma ashe
ke ƙarshe dai sai sarki ne ya aiko ce a kira ni. Aka dinga bani haƙuri. Na ce da sai na kare ku kaf.
Idan jirgin kwali ne, jirgin sama kwali ne, ɗan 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 ɗan.
Rini garin gagarin gingin. Rini
Yayi, bari mu canza waƙa kasan. Yawwa. Eh, ina ma ina ma.
Ina ma da nera mora arziki na.
Allah
ba ni in ba da. In sadaka in yi kyauta in ji daɗin rayuwata. Rayuwar nan ya zama da masoyi lafiya. Yau haka daidai ne.
Ya biya ne dan na ne ni bono.
Alaikum. Iya ce ba. Iya, oke gashi. Iya ce da kai za ta yi magana.
Assalamu alaikum iya. Na'am. A ba ma bakin kasuwa. Muna bakin kasuwa kai ba mu gangare. Lafiya? Lafiya dai ko iya? To ga mu nan zuwa. Wai ta ce mu je gida, ban sani ba ko lafiya.
Wai yau kaga ko akuya bata wuce ta nan ba balle mu ci zalunta.
Kasan Allah ya in banda abu dai na kar mu ja kanmu magana. Idan ba da garaya za mu siyo ba, Allah ya tsine mun.
To wannan maganar ka daidai take. Ka taba ganin gari ya ci gaba ba garaya ba karuwai? Ba zai yiwu ba.
Gaskiya gari ba ci gaba.
Idan je
ba kwali ne to jirgin.
Ban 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 ban.
Yaya?
Me yake faruwa?
Me ya faru?
Me ba ni? Yar gidan wancan mutumin na gani kwarin zan bar mata tabo a jiki. Kai ma kana wahalar da kanka. Ka san ba zai bari mu aiwatar da abin da ke cikin zuciyarmu ba. Da tuni ƙarshen wannan abin ya zo. Ka bari mana.
Kai. Ha. Zauna kai. Zauna nan. A'a.
Dawo mana. Haba, haba.
Haba.
Kai ma kana wahalar da kanka.
Kai.
Ba na son kana wahalar da kanka. Ka san ba zai bari mu yi abin da ya kamata ba.
Rigima ta da Malam Ado ba rikici ne da nake son wai a kashe wani a cikin su ba. A'a. Buri na rikicin nan fa'i ta tafiya har ƙarshen rayuwarmu. Ku kuma ji ku ƴaƴaye, kun fahimta? Ku ɗora. Ƴaƴayenku su ɗora. Ta taɓa kunna su daga nan har ƙarshen duniya. Amma ba wai so nake ku ɗauki abun duka ko makami ku kashe ɗaya a cikin ku ba. Ba na buƙata.
Fatima. Wato na fahimci wani abu da ke kina da saurin ɗaukan karatu. Duk wasu farillai da wasu sunnoni da mustahabai na zaman rayuwa da na nuna miki, gishirin rayuwa duk kin ɗauka. Ƙware ba abin da ban ga kuma ci gaba a cikinsa ba. Kin ga dai hijab kin ɗauka kin watsar. Daman ba kya kyau da hijab. Sai ki wani ƙunzumo kanki da wani hijab ki zama tsohuwa ki mai da kanki a wannan sanna fitowa.
Kai?
Eh?
Ba nan gidan ba. Daga yau kana ji na ko?
Ina jin ka.
Kada na ƙara ganin mai kama da irin ka a nan ke. Fitsari ce ta kai a haka. An cire hijabi sai gyale. Mutuniyar banza, fitsari ce haka. Fita ki da gida. Mutuniyar banza da wofi.
Baba kar ka ji mata ciwo.
Fitsararre na dawo kanka.
To. Ina jin ka.
Wa yake turo ka ƙofar gidan nan?
Ni nake kawo kaina kuma 'yarka ce.
Daga yau.
To.
Kana ji na ko? Ba na buƙatar in ga makamancin irin ka ko sawunka.
To.
Ko gidanku ne anan?
Ba gidanmu bane.
To ya ishe ka.
Shi wannan ƙofar gidan ne kan na zo?
Tunda kai fitsararre ne, baka da kunya, ni zan yi wa ayata aure ne.
To ni
Kana ji ko? Zan bada ta ga 'ya'yan mutunci ba irin ku ba.
To shi mutunci a goshi ake rubuta?
Ina gaya ma. Ina faɗa ma.
Kai limancin nan ma fa ni da ka gani ni fa zan iya kula uzu rabin nasu ne in na haɗe naka ƙur wallahu ya ka dinga ɗebo mutane a latte ka da sabbi.
Yaro.
Eh me?
Kar ka gaya man zan ci ma mutunci.
Ha?
In kai har ga mahaifinka na ci masa mutunci.
To ni kuma Ni kuma mutuncin ke gare ni, mu ba mun san abin da kuke a zaure ba ma.
Mutumin banza.
A kawai ka zo kana gaya mun magana.
Kar. Eh? Yarinya kin ja mu uwarki.
Haba haka ake a ce yarinyar nan kullum ba za ta iya tsaya tattara kayan nan ba sai ka yi magana a ce wani kai matar uba ce saboda rainin hankali. Lafiya? Me ya faru ne?
Ba Sula Masala bane ba ya zo baba ya kore shi.
Ba kya jin magana, kullum ina gaya miki rabu da yaron nan ba dan mutunci bane, kina yar gidan liman a dinga ganin ki da wannan yaron ai bai dace ba.
Ni wallahi ina son shi ba zan iya rabuwa da shi ba.
Gaskiya dole ki bi maganar da babanki ya faɗa, gaskiya ki rabu da yaron nan saboda ba dan mutunci bane, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri ki daina kuka. Ki yi haƙuri. Za a san yadda za a yi amma gaskiya ki rabu da shi ba yaron mutunci bane, bai dace da ke ba.
Uban Galadima. An ka haɗa an ka yi total ya zama 5,600, ya zama 5,600 naira. Kana magana me kake faɗa?
Ga shawara, ga shawara.
Ai tsayan gama gaya mai ya Sale, kana son waƙoƙin Hausa kuma kana son yaranka na Hausa, shi yasa ni ma nake son ka.
Wanda ke kishin yarensa ba ai tsinanne ne.
Ba ƙaramin tsinanne ba kai, ko ba yaranka bane ka shigo ka ci abinci a cikin wannan yaran, ai ya kamata ka daraja yaran. Ballantana a uwa da uba, kaka da kaka, Hausa ta yi suna a duniya, alhamdulillah.
Kai ba wanda yake gaban mu ba kenan.
Eh.
Ka gane ko mu je gidan nan bunkauta uban kowa ma mutu.
Kai kai kai, wala ganin mu mahaukata ashe ka fi mahauka. Ai ita gaba an ana yi ba a mummunan rauni, ƙananan rauni ake yi. Yanzu idan muka cinna wa gidan nan wuta duk suka ƙare, da ɓeran gidan kake so mi gaba? Ai gwan masa zauna lafiyar su lau ai ci gaba da gaba.
Sholisho ka sha ko madarar su kudayan?
A gani.
Me ka sha ko diyaza ka sha?
Babu abin da na Ka bari kawai.
Fara ka sha? Yana da kuɗin roci wannan yaran, ina ya ga kuɗin roci? Kana jiya? Ni abin da nake ganin ya dace kuma abin da nake ganin ya kamata. Mu da su Falalu fa iya daɗi dan ba za mu ba ma san wuya, sai mun ragargaza su, mun lalata su. Duk yadda za a yi mu kunna musu wani mugun sharrin da a ƙauyen nan za a kyamace su, a tsane su, magana auratayya babu. Ko tsawon sallah suka shigo a dare a basu.
Wannan gaskiya ne.
To kamar me kenan?
Na yi dariyar basawa, na taɓa ganin wani Hausa fim ana dariyar basawa.
Ya zama 5,600 naira. Zagi. Ku ba mu haɗin kai, in kun ba mu haɗin kai ku zauna lafiya, kuma ba ku ba mu haɗin kai ba ku ne na biyu a gabar. Wallahi sai dai ka ji fit.
Ba oga.
Mahaura.
Ake ka san iya wuya muna
Tsinke mara hannu, tsinke mara hamu iya daɗi ne.
Gani nan ga ki taho dagwas dagwas mai son na ga.
Ya dai? Me ne haka? Allah a ce mana. Kai, me ne haka? Kai? Kai, dan Allah ka ce mana. Dan me za ku zo kuna ce mutane kayan sana'a?
Mu dake ku muna. Kayan ku. Mu dake ku mu ci kayan ku.
Kai asuwa. Kai asuwa.
Ina babanka?
Babana?
Eh.
Baya nan.
Baya nan?
Eh.
Za ka tafi.
Kai.
Ya ka yi ne?
Kai. Me ne haka? Kai, wa ba ku je na ci ba?
Na kayan bi Salman ne.
Ya babanka? Baya nan. Baya nan?
Eh.
Okay. Baya nan? Duk dangin ku sai kun yi mutuwar kwando ta ƙasa.
Ba ma sata ba. Ba ma sata.
Ya tsare ba sata ba ce.
Ya isa haka, aje musu.
Yunwa nake.
Aje musu.
Maka yaya.
Wuka ce a hannunsa? Wuka ce? Wuka. Wuka ce?
Wuka ce. Gabar, gabar. Sai ne maganin ku ɗaya bayan ɗaya, billahi wallahi zan ba. Shagu. Shagu wanda ba yawa. Hakika ba da balan ku kai muku hakika. Shagu. Ni ne maganin ku ne maganin ku da tallahi. Ɗaya bayan ɗaya. Kai ma da ka tsaya sai ne maka yi wallahi tallahi. Allah. Wannan kuma zuwa a fe wasa mu bukan nan yanzu da na yi cat sai a kiyama.
Wai dan Allah dan Annabi, ya aka yi haka ta faru? Me ka masa saka maka haka?
Wato abin da ya faru haka kurum, wallahi na ɗauko karana kawai na tawon gaya ma ɗayan shi dogon, ka san ya fi hire mutunci. Ina cikin tafiya daga an sha gaba na kauce, sai suka sai rage mutunci. An gaya ma gaskiya, ba dan Allah ya taimake ni na ƙwace kaina ba, kashe ne suka so su yi a gurin. A nan da suka fara duka na da cin mutunci ne wamna sunan nan na ba su ji kaina.
Ba da karaya ko?
A'a, ba su karya ni ba. Karya ni ba. Kai.
Kabille.
Kai. Kai.
Kabille.
Kai. Mai da ita.
Ba da karaya?
Mai da ita ce. Mai da
Kamar da tukunya.
Ha.
Kabille. Dole sai mun ɗauki mataki fa akan wannan abun fa.
Zaune take kar ma ka bata bakin.
Ba fa za mu yadda ba fa.
Ai bata bakin a ƙasar baba.
Kai, kai.
Sai fa mun ɗauki mataki fa.
To wurin wa za ku ɗauki mataki?
Wurin su mana.
A'a. Ai ba wurin su za ku rama ba. Ai mahaifinku suka daka ko? Su ma ku samu mahaifinsu ku masa dukan tsiya.
Ai baba kan mai uwa da wabi ne.
Kai, kai. Kai, kai. Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina amfanin gaba? Dan uwa da dan kani, yan uwan juna. Eh? A cewa an ba ma an ba maka gadon gaba, nami. To me zai tsina na muku gaba? Eh?
Haramun ce.
Me zai tsina na muku? Tare fa kuke, cibiyar ku ɗaya, komai na ku ɗaya, kuka taso tare.
Gaskiya ne.
To ina amfanin a cewa an ban maka gado na gaba? To Allah fa na fushi da mai gaba fa. Eh? To kai Sale, kai ne babba a cikin ku, ka je ka ga mahaifinka abin da na gaya mai. In kuma ba haka ba shi ya zo da kanshi. Kai kuma Falalu, ina ja maka kunne, ku bari. Daga yau na yanki. Gaba ba ta da wani amfani.
Ai yalla bai.
Ba ta da wani amfani wallahi.
Yalla bai, mai gari kalla. Wannan gabar kar ka manta, ni fa gadon ta dai. Tun iyaye da kakanni. Babana ne ya tafi alƙiyama ki ba ni sallahu. Ice lalle wannan gaba ya riƙe ta kankan ta gado ce. Dangin waɗannan bayan Allah in samu lokaci in yi shuru in kare su tas.
Gaskiya ne.
To in ka je lahira me zaka ce ma Allah?
Ni da in kare su ras.
Me zaka ce ma Allah in ka je lahira me zaka ce ma Allah?
To mu ma kamar yadda kake faɗan haka, haka mu ma aka bar
Dakata Sale, dakata Sale, ban zo kanka ba.
Ai kurum, ai
Idan ka je lahira me zaka ce ma Allah? Ina magana kana ce sai ka kare su tas.
Kai fa ai kurum.
Da bashin gaba zan je.
Lahira zaka je ga aje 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 aje. Fadar da kai nake magana.
Wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wato sanadi wannan gaba, Allah ya taimake ka. Muna iya samun fari a daminan mu. Damuna ta zo babu ruwa.
To ka gani?
To amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, manzo sallallahu alaihi wasallam ya hore mu cewar duk inda musifa ta faru mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine fansan mumini.
Idan fitina ta zo mashi ci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya taimaki mai gari.
To ka gani har fari sai ya same mu. To ina amfanin haka? Eh? Dan Allah ka jibe su har da ma mata a cikin al'amarin nan. Ni abin ya bani kunya. Eh? Wai dan wa dan gani. To daga yau wallahi tallahi idan kuna son ku zauna lafiya ku bari. Ku ba wannan. Gado na gaba ba abin bari ba ne ba. In za ku bari ku bari. Saboda ƴaƴanku za ku yi tunani da jikokin.
Wannan umarni ne.
Umarni na ba da. Kai Sale, tunda kai wurkici mahaifinka, in ka je gida ka gaya min abin da na gaya maka, ko kuma ka ce musu ya. Kai kuma Falalu kai ne babba a cikinsu, kai ma Sale babba ne, wanda ya kamata a ce kun kulla zumunci tsakaninku. Ba wai tashin hankali ba. Ina amfani irin wannan. To yanzu ba za ku iya auren mu junanku ba? Eh, wanda ya ba da hada mata ma a ciki. To daga yau na ja layi. Na dai gaya muku daga yau na ja layi, ba sauran gaba a nan garin. Babu. Kai.
Ai kawai, ai kawai. Allah baka nasara, kanwata yake wasu.
Yo me zai da ita? Me zai da wannan?
To daga yau na hana.
A'a, a'a, ku bari ba ku san yadda Allah zai yi ba.
Na hana.
Allah bakin ka ya tukunyar bokitin.
Ba ma so.
Tashi, tashi, misali aje. To ku tashi, Tashi.
Ku tashi. Tashi.
Wai, wannan sakarci har ina.
Allah ya sa, Allah ya sa a gaban mai gari. Allah ya sa a gaban mai gari.
Ya ba amfani.
Allah ya sa a gaban mai gari.
Kai. Kai.
Kai, kai.
Da ka auri wannan gwamma ka auri wannan.
Miki mali.
Idan ba gwamma ka auri
Wallahi gwamma ta auri tuntu da ma'auran mallu.
Me haɗin yana magana kina dariya. Billahi lazi sai na kashe kiyau da duka. Billahi lazi sai kin ga masifu iri iri.
Ina Rabi. Abin da yasa nake ku zo nan mu zauna mu wannan magana kowa ya buɗe kunnen su ji. So nake yi in ƙara ta samu ku ka gane gaba ta da Malam Ado ba fa ƙarama bace. Za mu yi ta daga nan har ƙarshen rayuwarmu. Ita ta sani tun kan haife ku wannan gaba ta take ba. Gadajjiya ce iyaye da kakanni. Saboda haka ina so in nuna muku duk yanda za a yi kar ku manta ku ɗauka a kan kanku tsakaninku da su gaba ce babu kakkaftawa. Kun ji na gaya muku.
Ai ni da zaka ba da dama da na kawo ƙarshen wannan gabar baki ɗaya.
Ta me?
Wannan gabar da ake yi.
A wa daina?
Kurin kuzzan musu kowa ya huta.
A'a, an kai ka cuce ni.
Mai gida, wa'annan yara ne. Ba su san ba a dafa mutum da ruwan zafi ba. Da ruwan sanyi ake dafa mutum.
Shi ne ai.
Da ruwan sanyi ake dafa mutum.
Ai bawan Allah so nake in ga na samu Ado na zabga masa a da a nan tukuna i kamar sati 8 a kwance. In ya miƙe in ta ci ƙwayar idansa ya kamar shekara a kwance. In ya warke gobe gata in karya shi i kamar shekara 3 a kwance.
Ina baba. Maganar da wannan ya faɗa daidai ne. A bar mu gaba ɗaya mu yi musu rankata kaf.
Mu ƙare su kakkaf kowa ya huta.
A'a, mu kai ma ba ku sana ban huce ba.
Ina mai gida. Kaga wannan jemammiyan matar tasa?
Eh.
Haka zan karya ta kamar na karya rake.
Ayyo Allah, in kika karya ta, ki tsinka.
Da ruwan sanyi a hankali ake dafa mutum.
Kai, kai, zauna, zauna, zauna. Ki san, ki san. Wannan yaron abin da ya sa yake wannan zillan. Dauri. Kin manta kina da ciki lokacin ba ma ko ba ciki ki zama akan ta ba?
Eh.
Bau. Tanan isha. Tanan isha ya zahi. A kai, zauna.
Abin da yasa nake tara ku a nan gurin, ina son sanar da ku cewa gaba tsakaninmu da gidan Malam Falalu an ƙara mata farashi. Don haka ina sanar muku a cikinku kaf ban janye muku ba. Kada waninku ko tausayi ko imani ko ragayya ya shiga zuciyarsa ya ɗar. Da na ɗaya ce ya fasa gaban nan. Gaban nan gadatta kuka yi, ni ma kaina gadatta na yi. Mahaifina kusan shine salim asalin shine sanadin mutuwar baban Falalu.
Don baban Falalu ba shi da mutunci, ba shi da imani, haka Falalu ya gada. To ni ma haka nake son ku ɗora daga inda na tsaya ko da bayan raina ne. Ina so ku sani, na umarce ku, na umarce ku, babu sani babu sabo ga iyalan Malam Falalu, ba babba ba yaro ga iyalan Malam Falalu, ba mace ba tsohuwa a iyalan Malam Falalu, ba ji ba gani a iyalan Malam Falalu. Amma na hane ku yin sata da kisan kai, ba na so. Ke auta! Na hane ki, kar ki ƙara fita a jikinki ba sabuwar reza, ba tsitaka, ba zabira, ba kifiya. Duk ɗan da ya miki, duk kawai da ta yi miki, duk tsahuwar da ta yi miki, firmutsa mata ba inda za a dauranta ba. Ki aika aika san ranki, in ma babu sai ka duba ƙarƙashin fulona akwai.
Baba, ku gabar ma da kuka yi ta old school ce, yanzu gabar zamani ake. Ka yi wa mutum nikon ciki ka ragargaza hantarsa bai sani ba.
Eh.
Baba, ni idan ka bar ni, wallahi duk 'ya'yan gidan Malam Falalu sai na sauke musu daga bakar hannasi.
Na kotu. Nema albarka. Nema albarka. Yaro kayo ni, ka gaji kakanka.
Baba, kai ka haife ni ko?
Haka.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu tausayi babu imani. Wa duk abin da ka gaya min zan aikata.
Na kotu.
Wallahi baba na maka alƙawari.
Na kotu ma.
Tsuntsun gidan Malam Falalu in ya wuce, wallahi ba zan bar shi ba.
Wayo.
Ballanta na 'ya'yansa.
Wayo.
Ko dukiyarsa.
Wayo.
Ko kazar gidan. Ko akuyar gidan, billahi allazi la ilaha illa huwa ba zan batta ba.
Kar ka bari. Kar ka bari.
Baba, kaga zai ture maka kuma katangar. Saboda bacin rai so yake fa zai aikata fa.
Kar ka damu.
Wayo kai! Ka san shi da zuciya.
Wanda ya tura katangar iyalan Malam Falalu su san gidan nan ya ɗau zafi.
Ba kyau.
Ba Alƙur'anin Allah. Kika ce mai ke kuma?
Ku daina batun gaba, gadin gaba ba kyau. Wannan hali kuma babu mutunci kun je. A rayuwa kuna shashanci kun gani. Ita duniya haɗin rabani haka ne. To Allah ya samu guje ɓacin ran zamani. Kun ji gadin gaba yau suke yi babu mutunci. Mu gaya musu gaba babu kyau iya.
Wai ina baban naku ne? Ina baban naku? Ayya. Ku shirya ba. Ba ku shirya ba wallahi.
Kai Falalu jima na kakkare na mana hankali ka gane.
Ƙarya kake kai, ka daina nuna uban baban mu ya da iya?
Ka daina nuna yayan mu yatsa.
Baban namu?
Ina magana da mahaifinka kai shiru.
A to ni ka daina nuna mu wuka.
Kana ji? Idan ka gan mu ka ga mahaifinmu.
Wallahi ba ku isa ba. Wallahi.
Kai, bari in gaya muku. Wannan faɗan ba ku shirya ba. Tunda kuwa ubanku kuma mun toshe a gida, to ku ni ba zan yi da ku ba. Gaskiya fi sabilillah kun mun kaɗan.
Su suwawa.
Ina kai ka bulle.
Na?
Ka ji su. Ji mun da su.
Baba?
Eh?
A ƴaƴanka ne kaɗai kaɗa na?
Ban gane.
A'a baba, a'a.
Wannan ka sani kai.
A'a baba.
Bashin gaba ne wannan.
A'a ga.
Ko irin ka rasa a nan gurin shahada kai.
A'a, wannan gabar baba gaskiya dai a fara tura wani amma an ce zuwa da abin nan a'a baba. Gaskiya ina ni ba wani bashin gaba.
Tunda shi ba zai ba mace ne. Ni kuwa ɗan da wannan ƙaramar halittar.
Zan ma yankan kumbo. Tsaga ka nan ya shabar nan kuma ya shabar.
Tashi, tashi ku buga.
Falalu. Wannan haihuwarsa kai ko durowa yi.
Ɗan maƙocinmu ne.
In ka jana da mamusau, wannan shi da mamusau.
Wani yaya, yaya, yaya ka tare, yaya, yaya, ka gani yaya, wallahi, yaya, yaya.
Wuya ne muke abu kamar mata, ai faɗin faɗa sai mata mu kaure mana.
Badar!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La haula wala
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani haka?
Mai gari?
Na sai me nake gani haka?
Mai gari?
A garin nawa.
Wannan fitina ta isa.
Liman?
Na'am.
Ka gani fa? Ji barandami.
La haula wala.
Ji sanda, ji adda, Har da tabariya.
har da tabariya.
A nan garin?
Yalla bai.
To ku same ni fada.
Yakin jihadi ne wannan.
Jihadi ba. Jihadi ne.
Jihadi ba. Haka ake jihadi.
Lado.
Ku same ni fada.
Kowa ya kawo, kowa sai ya kawo nasa, kowa sai ya kawo. Kowa sai ya kawo.
Jihadi ranka daɗe. Kowa sai ya kare wa'annan tash! Sai ka samu lada.
Kai, ku kawo.
Kauna, ka saurara.
Na za ku same ni fada.
Ba ni da ma so nake aje makamai.
Kauna, kowa ya kauna sa.
Badar! Uhudu! Kauna, ƙauna, ƙauna. Haladu.
Je ka mu je. La haula wala
Ni da ma so nake a karɓi wukaken. A in dai gaba sai gaba ai da hannu.
Kai. Na naka.
Kun kun. Allah ya sauna.
To tsakanina ga Allah, nayi in sasanta wani al'amari, abu ya ci tura. Nayi da ku, na yi da ku, abu ya ci tura. To saboda haka abin da nake so da ku yanzu, lalle lalle sai dai ku tashi kuma mun gari na liman.
Ku tashi, ku tashi.
Ko kuma miƙa ku ga wajen sarki.
Wato ranka daɗe, ni fa dama fa gaban nan kamar yadda na gaya maka gadon ta na yi.
Ku daina batun gaba, gadon gaba ba kyau. Wannan hali kuma babu mutunci kun je. A rayuwa kuna shashanci kun gani. Ita duniya haɗin rabani haka ne. To Allah ya samu guje ɓacin ran zamani. Kun ji gadon gaba yau suke yi babu mutunci.
Yusuf, Yusuf, ka daina shiga mun gona. Ka daina shiga mun gona. Ka daina shiga duk garin nan babu wanda bai sani ba wannan bishiyar kuka ita ce iyakar.
Wai kai tsaya barin tambaye ka. Shin wai kai ni da kai wake babba?
To dan tun kan a haife ni shikenan sai ka zo ka zalunce ni?
To kuma shi ne zaka ga ma iyakar gona? Tun ka ba a haife ka na iyakar gonan nan.
Na yadda.
Wannan bishiyar da kake gani ka ganta wacce bishiyar ita ce ƙarshe, ita ce iyaka.
A'a, wannan kukar ita ce iyaka, ga ɗayar nan, ga ɗayar nan, ga kafin su nan.
To ai dan ɗauki wannan kunya huɗu ma in ma na ɗauka. Ai ba gaban gabare ne na ɗauki wannan kunya huɗu ba. Sai da sanar da mahukunta su suka yarda suka bani wannan wuri. Saboda haka kaga cewa ni ba ƙaramin yaro ba ne kamar ka.
Azzalumin mai garin.
An je an ci kai duk abin da ka ga dama. Duk abin da ka zaka iya kai. An je an ci. Na faɗa ma an ci.
In Yusuf.
An je an ci.
In Yusuf.
Kai abin da zaka yi.
In Yusuf. Kar ka shiga hukuncin addini.
To kai ni da kai wa riga sanin Allah.
Tunda ban san addini ba, shikenan addini ne ya ce ka shiga iyakar gona ta?
An je an ci kai duk abin da ka ga dama. Duk abin da ka zaka iya kai. An je an ci. Ni za ka ga ma rashin kunya kai ma rashin.
Ina tabbatar maka da cewar billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka zalunce ni akan kunyar gona wallahi sai ka ga ba daidai ba. Kunya huɗu.
Je ka duk abin da zaka kai. An je an je an ci.
Ka ci ko?
An je an ci.
Ka ci ko?
An je an ci.
Ka ci ko?
Mara kunya banza mara kunya
To ni da kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu aka fara.
Allah tsine mu wanda ya fasa.
To ka je ka rubuta ka.
Allah tsine mu wanda ya fasa.
Yanzu aka fara.
Kai ni zaka yi rashin kunya.
Shikenan ai. Ba dai ka karɓa ba. Ina son gaya ma Yusuf, gaba ce tsakanina da kai daga nan har a kulle.
Allah tsine mu wanda ya fasa.
Zaka sha mamaki. Zaka sha mamaki. Zaka sha mamaki. Wallahi sai ka dage.
Dama
kaga ka kai kake taimaka babanka. A ce bana gabaki ɗaya kunya 10 kai. Allah kai rago ne wallahi.
Ni din. Ni kake cewa rago? Saboda me?
To ai dami 10 yanzu na mata ne. Eh? Ai dami 10 kai ba zai kwaikwaye ka ba ne?
To wallahi ka je gani ji girman gona ta.
Dami 37 yayi. Gabaki ɗaya dami 10 kai wallahi ka zama rago wallahi.
Ka san wahala sai a hankali.
Yanzu baya kwaikwayon ka ne?
Wallahi to. Ni bai ga gona ta ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Lafiya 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 lafiya. Lafiya.
Ya ban ga kun gaisa da mutumin ba.
Waye ne?
Na shi?
Ai kai maka san shi, ni ban san shi. Ban san daga ina yake ba. Ban san shi ba, waye shi? To. Banzan garin ma irin.
Wai har yanzu ba ku daina wannan gaban ba?
Kai, ni fa jikan mamma ne. Ni faɗa ne ga mai gari wanzam. Ina tabbatar maka cewar ni fa babu wani dalili Babu wani dalili. Ni fa kaga, ni da wannan da kake gani, ni da wannan da kake gani.
Kake nuna.
Ni fa ban damu da sakare ba, ai sai ka damu da kashi kake jin warin sa. Ban damu da kai ba. Wawa, kuma in bari faɗa ma gaskiyar magana ma. Wallahi ka dai shiga harkata. Ka shiga taitayin ka fa. Ka dai shiga harkata ina faɗa maka.
Na kira Na kira sunanka.
Ko me nace maka? Ka sunana?
Na kira sunanka.
Baka jin magana.
Me nai ma? Na kira sunanka. Na kira sunanka. Eh? Na kira sunanka.
Ka daina. Ina gaya maka. Ni ba tsaran ka ba ne ba. Allah ba tsaran ka ba ne ba. Ya haƙuri. Kalli su kan. Ba sai na san da ba ma. Ni da kai shege ka fasa.
Wallahi haka zan yi ta buga ka da ƙasa. Haka zan yi ta nuna ka sama ina bugawa wallahi.
Wannan gaba.
Ni da kai gaba har jikan jika.
Tunda ya tafi sai ka zauna.
Ha? Na yi magana da shi? Har cewa kai na nuna.
To, wai dan Allah dan Annabi Sani, waɗannan yayyan namu sun zo suna ta wannan gabai. To mu kuma mu ce kaka kenan.
Kaga abin da nake so da To kai dan uwansa ne?
Kuma an ce da na gaba ake gane.
Kai dan uwansa ne? Ba dan uwana ba ne?
Amma dai yaya Kun isa ku gaya mu.
Ba dan uwana ba ne? To babu ruwanku.
Ku kuna yi mu kuma mu ce yaya.
Babu ruwanku.
Babu kyau wa iya Allah. In wani ya fita sai ɗayan ya
Isu. Isu. Isu, ina karatun ke Isu? Ka koma cikin Alƙur'ani ka karanta abin da ya faru a cikin suratu Yusufa da Allah yake ba mu labari. Me sunanka? Wanda saboda shi aka sama suna Isu. Ya rayuwarsa ta kasance da ‘'yan uwansa? A ƙarshe mai Allah ya da shi? Gaba ba ta da kyau. Gaba mai da ɗan adam baya take. Gaba ba ta kawo ɗan adam daraja. Abin da isa na ce kai ka fara zuwa kafin shi ya zo, ka fi kama da masu hankali. Shi da yake can wajejen Nijar uwar ta je a can aka samo shi, ni na fi ganin kai ka fi kama da mu. Isu, a daina gaban nan.
Wato babu ba Numfashin ka ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To ɗan gangami, ka zo ka tsayan a ka zauna. Lafiya lau. Lafiya Isu. Isu, tun ba a je ko ina ba, ka kalli kudu, shi ya kalli arewa, na shiga uku.
Wato baba ni ban tarbi numfashin ka ba. Na rantsi da Allah ba san ganin mutumin nan. Amma ka dan saurare haka zan maka magana haka baba.
La ilaha illa anta.
Na san cewa a matsayinka na ɗan autan mahaifinmu duk da mun tura mu a shekaru, amma dole mu bi umarnin a matsayinka na kanan mahaifi. Amma shi yanzu wai in katon asara kamar wannan a ce wai ni ya dibe ni, ya dibe ni wannan ya ce da ci mutunci na. Yo ina shi ina aka abin ga. Ai na rantsi da girman Allah wannan gaba fara haka. Baba kai haƙuri.
Ni dai ina ganin girman ka, ina ganin girman ka,
To, na ji naka. Ji naka.
Ƙarya kake.
ina ganin darajar ka, ina ganin mutuncinka.
Ƙarya kake. Allah ƙarya
Ba zan faɗi baƙar magana a gaban ka ba, amma wallahi wallahi ba dan ina ganin darajarka da girman ka ba zan faɗi baƙar magana ba. Wallahi da na kutunta, wallahi da sai na yi ƙasa, wallahi da sai na
A'udhu billahi. A'udhu billahi. To yanzu ni na kira ku nan mai sulhu ne ko na kira ku kowanne ya kalli jihar da ya ga dama? To shikenan, ku dake ni. Ku dake ni.
Yanzu abin da Haƙuri baba, abin da nake so da kai.
Ku dake ni. Allah ya ji kan yaya. Yanzu da yaya yana nan ba ya da haƙuri ba irin wannan abu. Gida ku a ƙofar gida na. Ku riƙa ce min mutunci.
Ka sa kanan ubanka kuka. Allah wadaranka.
Allah ya ji kan yaya.
Allah wadaranka. Ka sa kanan
Ku yi abin da kuke so. Don annabi ku yi abin da kuke so.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ƙarya ne wallahi. Ni akwai wanda ya isa, akwai wanda ya isa ya taɓa ni.
Wa ya taɓa mini kai? Ka san fa ni nake da kai.
Kin san ai ba wanda zai taɓa ni sai wancan banzan, wancan daƙiƙin jahilin.
Ka san fa ni nake da kai mai gida. Ka ban kawai izini in shaɗa mara in je in same shi.
Ba yanzu ba, da sauran lokaci.
Mai gida, wallahi idan ka bar ni sai na baka mamaki ni da nake mace idan har na je na same shi. Na gaji da wannan abun, kullum ya sa min kai a gaba mai gida.
Na sani fa da lokacin da za mu tafi sai mun ɗaiɗaita gidan. Sai na manta da ɗan uwana ne. Sai mun ƙarar da su, ba ga katangar ba, ko rushewa muka yi sai ta danne da su.
Ni kaɗai ma mai gida na isa in rusa wannan abu. Ina za ka je kuma mai gida?
Ina zuwa, ina zuwa.
Wallahi sai na je na karar da su. Allah sai na karar da su.
Iya haƙuri, iya haƙuri, ni dai ka ban izini kawai in je in same shi. Mai gida?
Banni kawai. Banni kawai.
To Allah ya baka sa'a mai gida.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ashhadu an la ilaha illallah.
Allah baka kiranta. Allah baka kiranta. Ya za ka kira musalla? Ba za ka kira musalla. Me ka sani? Jahilin banza, jahilin wuyi. Allah baka kiranta. Allah baka kiranta na gama. Allah baka kiranta. Ka karanta din in gani. Allah baka kiranta. Shashashan banza, shashashan wuyi. Sakin nace. Ka sake ni.
Cikin ɗakin Allah ma ba za ka daina.
Ai ina ke ba a rikici. Ai ina ke ba a rigima.
Ka taɓa ganin inda jahili ya kiran sallah?
Ga kanan gashi jahilin banza, jahilin wuyi. Da kiki baka san komai ba.
A ɗakin Allah ma sai ka yi rashin mutunci.
Yo, ka ji kuma.
Wallahi Zan yi kasa kasa da kai a wajen nan wallahi.
Ka ji kuma. Kai ka san Allah ne. Allah ya tsine ma an ka fasa.
Na fasa ko?
Allah ya tsine ma.
Na fasa ko?
Allah ya tsine ma. Ka gani. Kai, la ilaha illallah. Ya Allah. Kai. Habawa. Ai wannan na rantsi da girman Allah wannan gaba fara akai. Haka nan katan banza, katan asara ka zo ka ta abin ga. Kai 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 yaka. Ina zaka?
Bara.
Bara kake yi? Kai almajiri ne. Ina ka fito?
Can gida.
Nan gidan? To kuma can ina kake? Kuma can, kuma can, can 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 ya baka. In ga uban da samu cikin gidan. Bai da komi katan haka nan yake katan asara bai da komi gidan. Iyalin nashi ma bai iya ci da su. Sai ilbul of fitina tsiya. Allah ne haka nan Allah jarrace mu Allah. Aka haifa mu katan banza cikin gida cikin malin cikin jinin mu. To wallahi wannan gaba fara akai. Ina ganin da wannan gaba za ta kare. Ba kai ba dalilin malam. Allah ya sa an haifa mana fitina cikin gida. Ya zama annoba, ya zama fitina. Ina ai Allah san ƙara ganin shi ƙara zuwa nan gurin. Gaida zai ni ga zan yi.
Ka alƙawari duk yanda za mu sai mun kashe shi.
Eh, Ladiyo.
Na'am, sannu.
Kana ji na?
Ina ji.
Sanadiyar Yusufa zan mutu.
Ba za ka mutu ba mai gida.
Kar a daina gaban nan. Ba na so. Ko da Yusufa ya mutu ‘ya'yansa suka haifa. Kar a daina wannan gaba, kana ji na?
Ina ji.
Ladiyo.
Na'am.
Kar ki juya baya, Ladiyo.
Insha Allah.
Kakanni. Ko ba gaskiya ba. Babana bai tafi lahira ba sai da ya ce min kar in yadda in saki wannan abu da ya gaya min ta gaban. To, yalla bai kuma shi liman ko da yaushe yana gaya mana shi ita ba gaba masifa ce. Duk mutumin da iya da ya je lahira ina gaba yana tashi a lahira suna haɗa ido da lawakili zai ram riƙe shi. To da ka je lahira ɗauki riya hana ka shiga aljanna. Ni dai ka daɗe in dai akan wannan abu ne fa gaban nan ni fa na aje maka maina.
Shikenan kowa ya huta. Kowa ma ya huta.
Ka aje makamanka.
Na daina yi.
To alhamdulillah. To alhamdulillah.
Abu ya kyau.
To abu ya kyau.
Mu kanmu nan dukkanmu mun haƙura. Saboda mun lura gaban nan ta wuce
Dan kabi.
yara.
A huta lafiya.
Allah ba da haƙuri. Allah ba da haƙuri. Allah ba da haƙuri. Allah ba da haƙuri.
Ga turkuta na
Ko ɗin.
Allah ba da haƙuri.
Dan ware.
Yawa yayi kyau haka. Yayi kyau. Yayi kyau. Ai Allah ya taimake ka. Ko dan fili za a ba su ne ne. Su da tattauna ba. A sha zance lafiya.
Mun gode yaran ma. Mun gode yaran ma. Allah Allah ƙara ƙarfin takara. Mun gode yaran ma. Ya turkuta. Wannan ɗaya da ya kashe wani ya dami.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana. Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Gadin gaba ba kyau, wannan hali kuma babu mutunci kun je. A rayuwa kuna shashanci kun gani, ita duniya haɗin rabani haka ne.